Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
A kan ƙasar Nijar sai dai mu rasa rayuwarmu, mu rasa komai, in ji wani buzu ɗan Nijar. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Domin a halin yanzu, mai sauraro, mutane da yawa suna ta maganganu akan matsalar tsaro, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka laifin jami'an tsaro ne, wasu kuma da yawa suna ganin cewa laifin 'yan ƙasa ne yake kawo wannan taɓarɓarewar matsalar tsaron. Wannan saƙo maƙoƙo ne zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ya kamata a ce ya tsaya ya saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin ya ji halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za ka san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da taɓarɓarewar tsaro da kuma taɓarɓarewar ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda yake faruwa a halin yanzu, domin a yanzu haka akwai laifin wasu 'yan ɗaya daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. A koda yaushe suna fitar da sirrin ƙasar Jamhuriyar Nijar, hakan ne yake kawo taɓarɓarewar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a koda yaushe. Wannan rahoto da za mu kawo muku rahoto ne wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara ya ji dukkan waɗannan rahotanni, domin suna da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ɓullowa waɗannan abubuwa waɗanda suke faruwa na rashin ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa idan har za a tsaya a nutsu a gyara al'amura da dama, to tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta zama abar kwatance ga wasu ƙasashe da dama, kuma kowa mutane da yawa suna bayyana haka. A yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa burinsu shine a koda yaushe a ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar, amma kuma a koda yaushe matsalar tsaro ƙara ƙaruwa take a ƙasar Nijar, domin tsaro ƙara taɓarɓarewa yake. To wannan rahoto rahoto ne mai muhimmanci kamar yadda gashi ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Mu akan Nijar, wallahi tallahi, akan Nijar sai dai a kashe mu gaba ɗaya. Wallahi tallahi, akan Nijar sai dai a hallaka mu. Sai dai in shahe mu za a yi daga doron duniya akan Nijar. Wai wannan kowa ya sa a kansa. Ba wannan ba wai kana hawan réseaux sociaux kuma dan kusan wannan ɗan kawai ƙarya yake. Maƙaryaci ne wannan bawan Allah, maƙaryaci ne. Sai to kai in ba ƙarya ba ma, mi alaƙar Azawad da Nijar? Wanda za su zo su ce wai in kai har ka ce wai in muka gama da Mali za mu zo Nijar. Aka ce maka Nijar tana da matsala ne da Azawad ko tana da matsala ne da Mali? In ba haukanka ba, dan a nan za a gane kaiwa daƙiƙi kare. Daga nan za a gane ce ka kai ba kowa ba ne. Ba kowa ba ne, wurcin larta ta mosa wallahi mihi ne. Wallah. Wallahi hara da kage kurtu, wallahi ko tfirga to sorfa am kora ma da ka har.
For a tasty meal, do not compromise. Choose Gold.
Mata mosa kai. Kai yayi kilan ka ɗauki a madadin Nijar gaba ɗaya mutum miliyan 28 ka aika mata risala. Ka ce ga kunan kana zo, ka zo. Zo. In ka isa ka ai hurar da za ka zo, ka ce ga kanan. Ka ce ga kunan, daga ina za ku shigo, ku ce ga ku. Cin amana kawai.
Taɓa ganin amana? Amana tun nan duniya, tun nan duniya take kama ɗan adam, ba sai ta bar shi ya mutu ba. To kai naka irin kamun ne da ta ma ka bayyana ma duniya ma inda kake domin a neme ka. Shi ne magana. Kai za ka mutane a nutse a da kwanciyar hankalinsu da ƙasarsu da 'yan uwansu, suna kasuwancinsu, suna gane ma juna, kowace ƙabila tana zama da kowace ƙabila. Kai za ka yi rawani ka musu risala duka ka. Alhamdulillah, ka yi ta daidai yadda ya dace wallahi. Followers ake nema, wasu su ma liking, wasu su ma. Zan ƙara maimaita wannan magana, kai wa'anda ka nema har masu neman ranka ka nema. Wai a kidun gammenen cagar ras na katig mai kai shi ne magana. Dan kuwe da wanne wa yan marasa a gala ka dara ni shi liya na dara kan manayye. Tabbas wata rana za a kwatse. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Waye ma kai? Waye kai? Yanzu mu ƙabilolinmu kai ka isa ka yi risala ka tsorata su? Kai ku awa? Kai awa? Azawad da wace matsala gare mu da Azawad? Maganar da nake maka, ina Azawad, in kai namiji ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina Azawad. Na rantse maka da wanda raina yake hannun shi, ina Azawad yanzu haka. Amma me? 'Yan Azawad sun san inda suka dosa, sun san abin da suke yi. 'Yan Mali sun san inda suka dosa, sun san abin da suke yi. 'Yan Nijar sun san inda aka dosa, sun san abin da suke yi. Kai ko gidan uwar wa ka dosa? Gidan uwar wa ka dosa? Uban wa ya baka wannan risala wadda za ta zama ma rayuwa hatsari haka? Allahu akbar. Ina tausaya maka wallahi. Wallahi ka zama abin tausayi. Na rantse maka da Allah. Kai 'yan ƙasan ma ire-iren waɗanda suka bijire kamar irinka, wanda ma suke da nationality, ba abin da suka yi da ƙasar Nijar. Barantana kai da ma a san ba wace ƙasa ce ma, you are based in which country? Wace ƙasa ce ma kake buga gaba da ita? Domin haka wannan abun ka nemi followers, na gaya maka a daidai lokacin da the right time. Kuma komi a cikin gaugawa ne ake gane resultarsa, ana samun resulta da gaugawa. Don ko komi ya yi daidai, ya yi kyau. Amma kai baka isa ba, ƙabilarka bata isa ba, yarenka bai isa ba, ya zo ya tunzura mu a ƙasanmu mai mutum miliyan 28. Kai baka isa ba fa. Baka isa ba, na rantse maka da Allah, na rantse ma da wanda raina yake hannunsa, kai baka isa ba. Kai ka tunzura jama'a. Ai gwanda wanda zai zo ya yi aikata ɓannan ma ba a san da shi ba da kai. Maci amana. Wanda wurin tana yiwa ma can ne iyayenka ma suke a Nijar ɗin. Tana yiwa wai daga wai in muka gama da Mali ga mu za mu zo, za mu taho Nijar. Ka taho mana. Wa kake gaya ma, wa kake ma shawara? Kana wa Allah ka taho ɗan baba. Amada luwen. Imarawan nana chahan. Imadara nana chahan. Imaqqaran nana chahan. Imatirawan nana chahan. Inaragan nana chahan. Ndaban na mut filles. Kan da ba ta stabe da ni gafa wani hetu tugisa. Yau sai ka cire kawunan mu za ka shiga Nijar. Gaya maka ni nake. In ka ga ka shiga, we are not aware. Ban what, in dai har ka shiga muna da masaniya, to ka shiga kenan ba ka huto ba. Oui, c'est tout. In ka ga ka shiga ka huto, to ban mu da masaniya ne. Domin risalar ba ƙabila ɗaya ba ka aika ma, ba ƙabila biyu ba ka aika ma, ƙabilun Nijar ne duka ka aika ma, yankin Nijar duka ka aika ma, mutum miliyan 28. Don tun da Hullanci ne ma ka yi da a ce Hulani ne kaɗai.
Sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fatan alkhairi akan yadda suke gani wannan ci gaba yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika mutane da yawa a halin yanzu suna ganin cewa tabbas idan mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suka bugi ƙirji suka ce a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar sai dai su rasa rayuwarsu, to tabbas za a ga cewa duk wasu abubuwa waɗanda suke faruwa marasa dalili, to za a ga cewa sun daina faruwa sakamakon yadda matasa suka bugi ƙirji suka bayyana cewa za su kare ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa wasu daga cikin matasa su ne suke ɓata ƙasar Jamhuriyar Nijar, wasu kuma daga cikin mutane daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin su ne suke fitar da sirrin ƙasar Jamhuriyar Nijar har a samu mutane da yawa su kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata a nutsu a gyara wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa za su fito su bayyana ra'ayinsu akan yadda suka saurari wannan rahoto. Kuma mutane da yawa suna goyon bayan wannan magana da mutanen nan suka fito suka yi akan wannan matsalar tsaro da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya bugi ƙirji ya bayyana cewa akan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sai dai ya mutu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma Allah ya rusa munafukan cikinta. Amin summa amin. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.